Allah ya muku albarka. Wannan dukiyar za a kasa ta uku, zan ɗauka shi biyu, za ku ɗauka shi ɗaya. Matan nan za a shiga min da su ciki. Wayannan ƙarton fa ku sa su a cikin bayi.
Yallaɓai, mu fa 'yan kasuwa ne. Mukan bin gari-gari muna cin kasuwanci. Mu ba mayaƙa ba ne ko 'yan fashi. Mun zo wannan gari mai albarka ne don mu ci kasuwa. Kuma wannan sarkin garin mai adalci ne.
Kun ji gari mai albarka ne? Bari ku zo ku kwaye mana albarka. Ba ku yi da wallahi. Kun yi kaɗan. Kun yi tsararo. Kun yi tsararo. Sai dai albarka da kuka zo da ita, ku kuma ta kwana, amma ba dai ku ɗebe mana tamu. Ƙarya kuke. Kuma kun ji labari? Sarkin garin mai adalci ne. Shi soko ne, ni ba soko ba ne. Yashe, ni waziri ba soko. Ba mun wannan shirman banza.
Yallaɓai, ka tuna, Allah ba azzalumi ba ne, kuma baya son mai zalunci, kuma yana gaggauta amsa addu'ar wanda aka zalunta. Haka a mana adalci.
Adalcin da na yi muku kawai da ba a kashe ku ba, shine ba a zalunce ku ba. Ko kana da magana? Ha? Me kace?
Yallaɓai, ai mana adalci. In ba a son mu yi kasuwanci a wannan garin ne, a bar mu mu koma inda muka fito.
Har ka san bakin magana? Dawo min da fuska! Ka dawo min da fuska nace! Dawo min da fuska! Dawo min da fuska! Dawo min da fuska! Dawo min da fuska! Ana faɗa ka faɗa! Ban fuskar! Ku tafi, kai ku tashi!
Tashi!
Aje ka, aje ka. Ku shiga.
Delu! Delu!
Wayannan. Ku ɗauka, ku ɗauka shi ne ka. Tashi je. Ina sa ka langa.
Haƙiƙa yau ina cikin ɓacin rai da bashi misaltuwa.
Allah wuci ran sarkin musulmi, sarki mai garin Kumbus.
Labari ya zo mana cewa waziri ya tafi da mayaƙanmu sun tare wasu fatake sun yi musu fashi, wanda yin hakan ya saɓa wa doka ta wannan gari.
Haƙiƙa na ɗebi mayaƙa, mun je mun tare 'yan fashi, mun je mun samu 'yan fashi, mun rufar musu. In ba dan an rufar musu ba da sai an wa garin nan lahani.
Sarkin yaƙi.
Allah ya baka nasara.
Ko kana da wannan labari a matsayinka na wanda tsaron wannan ƙasa ke hannun shi?
Allah ya baka nasara, ba ni da masaniyar wannan zalunci na waziri.
Allah ya kiyaye ka, abin ne zuwa ƙurarren lokaci. Ba za ka iya sanar da kowa ba.
Ka san kuskure
Shine yasa aka yi gaggawa aka ɗau mataki.
Ka san kuskure ne ka tafi da mayaƙa ba tare da sanin sarkin yaƙi ba?
Eh, abin ne a ƙurarren lokaci.
Allah ya taimake ka, mutumin da aka kama ba ɗan fashi ba ne, ɗan kasuwa ne, sunansa Abdurrahman ibn Nawas. Ya shigo ta Tumbutu ta kogin Chadi, ya gangaro ta Borno, ya shigo ƙasa Hausa. Wannan mutumin shekara 3 da ta wuce ya zo da kayayyaki masu kyau, ya yi kasuwanci. Mutane sun amfana da shi. Kwaɗayin haka ne ya sa waziri ya masa wannan abu.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi.
Hattara waziri, a dinga sa wa baki linzami.
Allah ya taimake ka. Sarki mai adalci ya ba da dama a je gidan waziri a bincika. Za a samu dukiya da matan Abdullahi ibn Nawasi wanda ya ƙwace masa. Allah ya taimake ka.
Ranka ya
Waziri.
Allah ya kiyaye ka.
Ka faɗa min gaskiya domin zan sa a je a yi bincike. Idan ku aka tabbatar abin da liman ya faɗa gaskiya ne, to zan rufe idona ne maka hukunci duk girmanka. Amma yanzu idan ka faɗi gaskiya baka wahalar da mu ba, zan iya yi maka afuwa. In ya so sai a kiyaye gaba.
Sarki mai adalci.
Haka ne. Haka ne.
Na ba da izini a je a sake wannan bafatake, a maida masa da dukiyarsa da matansa da kuma mutanensa.
An gama sarki mai adalci. An gama.
Sannan a zo min da shi.
An gama sarki mai adalci. Sarki mai adalci. Kyau. Takawanka lafiya ɗan turan giwa. Kauce.
Har da wani sai an sanar da kai. Numfashi nan sai na ga dama za ku yi.
Arama duk kai ka ja wannan masifar.
Da ne me? Sai a ki faɗin gaskiya?
Magana ake yi. Waye? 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 Kule! Kule! Wani ce cas. Da kun sha dantse.
A madadin wannan ƙasa da al'ummarta da kuma ni kaina muna baka haƙurin wannan abu da ya faru. Kuma na yi maka alƙawarin zan ɗau mummunan mataki ga wanda ya yi maka wannan abu.
Allah ya taimake ka, na yafe duk abin da aka mun.
An dawo maka da dukiyarka da mutanenka ko?
Ƙwarai, an dawo min da shi.
Kuma na ji an raunana mutum biyu daga cikin mutanenka, to za a biya ka diyyar raunana su da aka yi.
Godiya yake sarki Adalu mai adalci.
Waziri, Za ka biya shi diyyar mutanen shi da ka raunana.
Allah ke.
Sannan idan ka ƙara aikata haka ko makamancin haka, to zan rufe idona ne maka hukunci, don ba na son zalunci kuma ba na son mai zalunci.
Ki bar abincin nan an ci sai an jima to.
Haba malam. Da dai ka bar rubutun nan ka ci abinci, tuntun nake ta maka magana abinci.
Ke magana kike wai in bar rubutu, in bar rubutu in ci abinci. Ni ji na nake kamar na ci abinci a ƙoshe nake saboda wani abu da ya faru a fada.
Me ya faru ne?
Waziri makiri ne, wazirin fadan nan tamu. Haka kawai ya je kwashi rundunar mayaka, wani mutumin da ba mutumin kirki, ɗan kasuwa, suka je suka tare shi suka yi masa kwacen kuɗi da mata. To kin san sarkinmu mai adalci ne, mutumin kirki ne, salihi managarci. Aka ƙura shi sai tsuru-tsuru yake da ido, wannan tsuru-tsuru ne shi ban dariya wallahi.
To Allah Ubangiji ya bashi sa'a akan ayyukansa na alkhairi.
Amin. Amin.
Da dai ka bari ka ci abincin nan. Ni dai na fi so ka bari ka ci abinci.
Wannan abinci dai bari in ci shi.
A gwara dai ka ci.
In na ci abincin nan na.
Wannan abu da aka min ban ji daɗinsa ba. Na samu dukiya, na samu lafiyayyen mace, amma a sake ƙwace a mayar mai shi. Amma daidai. Ina magana ba mai shawara a cikin ku.
Yalla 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 yalla, ina da magana.
Kai magana, kai magana maji.
Mu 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 mu.
Kai. Kai, gaya min me?
Mu kashe shi.